Tirƙashi, jami'in sojan ruwan Najeriya ɗin nan AM Yerima ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu mahara suka yi ƙoƙarin hallaka shi. Wannan labari dai jaridar Vanguard ce ta wallafa shi kamar yadda kuke gani, ga kuma abin da labarin ke cewa. Kanun labarin shine Lieutenant Yerima ya tsallake rijiya da baya kan yunƙurin hallaka shi a Abuja. Sai labarin ya ci gaba da cewa matashin jami'in sojan ruwan Najeriya ɗin nan Lieutenant AM Yerima, wanda a baya-bayan nan ya samu wata takaddama da ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike, ya tsallake rijiya da baya a wannan Lahadi lokacin da aka yi ƙoƙarin hallaka shi da yammacin wannan Lahadi. Wata majiya daga rundunar sojin Najeriya ta tsegunta wa jaridar ta Vanguard cewa wasu mutane ne da ba a gane fiskansu ba sanye da baƙaƙen kaya a cikin mota ƙirar Hilux guda biyu suke ta bin wannan jami'in soji. Motocin ba sa da ko namba. Motocin sun riƙa bin jami'in sojan ne a baya tun daga gidan mai na Nipco da ke kan titin Kubwa Expressway zuwa Gado Nasco Way, duk dai a Abuja. A cewar majiyar, sojan daga baya sai ya gane cewa fa waɗannan motocin guda biyu fa shi suke bi. A nan ne fa sojan ya yi dabaru irin nasa na sojoji, ya waske musu ya ɓace musu. Wannan al'amari ya faru ne da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin wannan Lahadi da ta gabata. Majiyar ta shaida wa jaridar cewa a yanzu haka an duƙufa bincike akan wannan al'amari kuma an ɗauke shi da matuƙar muhimmanci. To Allah Ubangiji dai ya tseratar da nagari daga mugu. Har yanzu kuma ana ci gaba da tsokaci akan wannan tankiya da ta gudana tsakaninsa da babban ministan tarayyar Najeriya Abuja. Na baya-bayan nan da ya tsokaci shine matashin yaro mai ilimin nan wanda ake masa laƙabi da Young Sheikh, ga abin da ke cewa.
Sannan Wike gare ka, ba wani mai hankalin da bai san cewa ba a kyautata maka ba, domin kai aikin gwamnati ka zo yi, shi kuma soja aikin private yake a nan wurin. To amma abin da ya sa wasu 'yan uwanmu talakawa suke jin daɗi, saboda an zarge ka da kana musguna ma wasu talakawa. To don haka shawaran da zan baka shine ka gyara mu'amalanka da kai da talakawa. To da farko dai ni musulmi ne, kuma ni ɗan Najeriya ne, kuma mazaunin arewacin Najeriya, sannan kuma ni ɗalibin shari'a ne, kuma ɗalibin karatun addinin musulunci. Kuma manzon Allah na cewa ballighu anni walau aya. To don haka ina da hurumi in yi magana a game da wannan ƙadiyya. Kuma abin da na yi posting a page na fahimta na ne, kuma kowa da nashi fahimtan, kuma da kowa zai riƙe nashi fahimtan da an zauna lafiya. So, kamar yadda dai mutane suka sani, mun yi posting na game da wannan ƙadiyya, kuma mun samu kiraye-kiraye da yawa daga mabambantan shugabannin soji akan posting ɗin da muka yi. Wanda ba su ji daɗi ba ko abin bai musu daɗi ba, su yi haƙuri su mana afuwa. Amma dai abin da nake cewa shine har yanzu muna nan akan magana. In dai an yadda Wike shine ministan Abuja kuma mai ba da izinin mallakan fili a Abuja, to ba ma shi ba, ko wakilin Wike aka hana shiga fili a Abuja, to wannan barazana ne ga kundin tsarin mulki. Kuma ba din yayi haƙuri ba, to da komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Kuma a Najeriya dimokuraɗiyya muke bi, kuma ta ba Wike daman zama minista na Abuja. Don haka yana da haƙƙi na ya binciki kowane fili na Abuja. Sannan ni ban da matsala da soja, domin shi ya burge ni, kuma a karan kaina na ji daɗi na abun da ya yi, domin shi umarni aka bashi kuma ya bi umarnin da aka ce masa. Kuma ana maganan wanda yake nawa, to shi ne, domin shi ne musulmi kuma shi ne ɗan arewa, kuma gashi matashi irina. To amma laifin Na shuwagabannin shi ne waɗanda suka ba shi wannan umarnin. Sannan kuma muna yaba ma ƙoƙarin da sojoji suke yi, amma muna roƙon su da su binciki waɗanda ke ƙoƙarin ɓata musu suna. Domin ba a ɗauki Navy domin ya gadin filin wani ba. Aikin shi shine ya taimaki ƙasan shi, ya kiyaye bodoji na shigowar ta'addanci ta hanyar ruwa. To kaga haka ne, me ya haɗa Navy da tsaron fili wanda ake taƙaddama a kan shi tun da daɗewa? Wanda aikin da sojin nan yayi ba aikin gwamnati ba ne, aiki ne na private. Kuma muna kira ga hukumar soji da su hankalci wannan al'amarin da idon basira. Wai har shin soji na Navy masu tsaron boda ta hanyar ruwa na shigowar ta'addanci sun yi yawan da sun gama toshe wannan kafa har ana sa wasu tsaron fili a garin Abuja? Domin wannan tambaya na daga cikin tambayoyin da masu ilimi suke yi. Bugu da ƙari kuma su ƙara bincike mai zurfi akan waɗanda ke ƙoƙarin ɓata musu suna, waɗanda ke ƙwace ma wasu mutane filayensu. Domin mun ga haka a wurare da yawa. Ni ɗan Zaria ne, an yi haka a Dambo. Wasu sojojin sun ƙwace ma wasu talakawan wanda suke da gonakinsu da gidajensu wurarensu. Ga abin da ya faru a Labar, Kaduna. Sun kewaye gari guda da sunan nasu ne, filinsu. To don haka shugaban soji, ka binciki wannan al'amari. Ministan tsaro, kai ma haka. Domin waɗannan mutane na ƙoƙarin ɓata muku aikinku da kuma sunanku. Kuma haka abin yake. A labarin da muke ji da yawa, ba ma iya nan ba, wasu a ƙauyaku mutum kawai sai ya je yana ganin tun da shi soji ne sai ya ƙwace filin mutum, ko ba yanda mutum zai yi da shi. Wani in ta kama ma kana neman faɗa da shi sai ya kira 'yan uwan shi sojoji daga barrack maka dukan tsiya, ba yanda za ka yi da shi. Domin ai ko ka kai ƙara, iyaka a aiko 'yan sanda. In mutum bai amsa ba. To shi soji yanzu idan yayi laifi, alƙali ya sa 'yan sanda a kamo shi, za su zo su shiga barrack ne su ce ai ga wanda yayi laifi na kaza kaza? Ai ba sa iya wannan. To ina kuma a ce an ansa filin ne da sunan hukumar soji ta kanta. To don haka ya kamata shugaban ƙasa ya binciki wannan al'amari. In dai ko gwamnatin ba ƙwara biyu ba ne, ƙwara ɗaya ne. Domin daga cikin labaran da muke samu, akwai waɗanda aka ƙwace musu filinsu da sunan hukumar soji kuma suna da C of O. An yadda musu amma an ƙwace kuma ba yanda za su yi, ba kuma abun da aka yi. To don haka hukumar soji, akwai waɗanda ke son ɓata muku suna, don haka ku tsefe su a cikin ku. Kuma muna gani yawaitan ƙwace ma talakawa fili ne, alhakin haka ne yasa yanzu abun ya kai ga gwamnati ake yi mawa. To don haka ya kamata a yi bincike a cikin wannan al'amari. To, ai mun yi magana a baya cewa mu ba mu da matsala da soji da ma dukkanin wani jami'in tsaro. Domin ni wannan sojin ma ya burge ni, don irin yanda yayi biyayya yanda aka ce mishi. Wanda muna mishi kyakkyawan zato irin wannan biyayyan haka yake ma Allah. Kuma kaga in ya zama haka, to kamar kaga ya zama ɗan aljanna. To amma ya kamata a ce kuma soji yana da hankali. Domin shi soji aikin shi kusan ƙwara biyu ne. Shi ne kare wato dokar ƙasan shi na farko, sannan biyayya ga kuma gidan soji. Kuma wannan abubuwa ni dai a nawa sanin ba za su yi clashing tare ba. Kuma in dai suka yi clashing, to ba dai na Najeriya ba ne ya samu matsala ba. To na gidan soji wannan ƙa'idan aka bashi ita ce ya kamata ya jefar ya bi na dokan ƙasa. Ai kamar misalin Ƙur'ani da hadisi. Duk sanda ka ga wani hadisin ya clashing da wani aya, to kam ka san cewa to wannan matsalan daga wannan hadisi ne, sai ka ɗau na Alƙur'ani. To su ma kamar haka, ya kamata ya zama cewa duk sanda aka samu matsala aka yi clashing da dokan gidan soja Da kuma dokan ƙasan shi Najeriya suka yi clashing, to ya ƙyale na wannan dokan soja. Ita ce ta yi kuskure. Sannan 'yan uwana waɗanda suka shiga aikin soji, ya kamata a ce kuna tunani akan abubuwa da yawa.